To masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda muke ɗaukar wasu daga cikin kanun jaridun safiyar da muka wayi gari da su domin tattaunawa da kuma fashin baki tare da masana harkar yaɗa labarai da kafafen yaɗa labarai daban-daban. Kamar yadda kuka sani cewa muna gayyatar waɗanda suke sharhi ne akan abubuwan da ka shafi al'amuran yau da kullum, kuma musamman lokacin ma 'yan jarida. A wannan safiya ina tare da Muhammad Yuguda Ayola, wanda a wannan safiya insha Allahu da shi ne za mu kasance a cikin shirin kuma a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, na ɗauki wasu daga cikin kanun jaridun da za mu duba na wannan safiya. Muhammad, barka da kasancewa da mu a wannan shirin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
A to, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu duba wasu daga cikin batutuwa da suka fi ɗaukar hankali, inda kullum akwai sha'anin tsaro wanda shine ke zagaye kowace irin jarida ta kowace safiya, yayin da kuma bari mu kalli ziyarar shugaba Muhammadu Buhari zuwa ƙasar Guinea Bissau, wato a yaya take lokacin take bikin tun shekara 57 da samun yancin kai. A kuma lokacin taron nan, kamar yadda bayanai ke nuna cewa yayi maganganu da dama, inda har yi magana akan mahimmancin haɗin gwiwa a yayin da ake tunkarar matsalar tsaro, da kuma inda ya nuna takaicin shi na yadda aka yi makamai suka yawaita a yankin Afirka, yadda suke shigowa, makamai na gida da kuma na ƙasashen ƙetare da suke shigowa. Malam Muhammad, bari mu fara kallon ita wannan ziyara. Kasantuwa a daidai wannan lokaci da mu kanmu muke tunkara shiga shekaru 60 da samun namu 'yancin kai ɗin. Ya kake kallon wannan ziyara ga shugaban Muhammadu Buhari zuwa wannan ƙasa ta Guinea Bissau?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan ziyara, ziyara ne wadda yake da muhimmanci. A muhimmancinta shine domin Najeriya a ƙasashen Afirka kamar uwa muke. Duk wata ƙasa tana ƙarƙashin mu ne. So kuma duk wata ƙasa muna gani ya kamata da mu za ta yi koyi. To zuwan shugaban ƙasa can yanzu shekara 53, mu ma nan da kwanaki kaɗan. Eh, shekara 57. Mu ma nan da kwanaki kaɗan za mu cika shekara 60. Kaga tsakaninmu da su bai fi shekara 3 ba. To zuwan shi can, in Allah ya yarda, zai je ya ga abubuwa da waccan ƙasan ta ci gaba a wannan shekaru da ta samu incin kai zuwa yanzu. In abubuwa ne wanda ya kamata ƙasanmu ne ya kamata a zo a ga wayannan abubuwan, ba daga wayancan wuraren ba. Amma saboda ina ga wancan ƙasa tana daga cikin ƙasashe wato renon Faransa, wanda su dama akwai wato bambanci da yawa tsakanin ƙasan da Faransa ta rena da ƙasan da wato Ingila ta rena. Especially su Faransa suna da law and order. Yanzu ba Eh, dokoki.
Dokoki kenan.
Wato idan ka duba Niger, Chadi, Kamaru, kaman Kamaru zan iya bada misali da ita, saboda na zanna cikinta, na ga yadda dokokinsu yake. Ko yaro ƙarami yana bin doka, saboda da shi suka tashi. Amma mu a nan yanzu idan muka dubi mutumin wato renon Faransa, sai muna ganin kaman ya rasa wayo ko kuma bai da wayo sosai, kaman ba ƙauye ne. Amma in ka je ka zauna da su, sai ka ga mu ne muke rayuwan dabbobi, rayuwan kara zube, saboda ba law ba order. To duk ƙasan da ta samu law and order, za ka ga za ta samu achievement fiye da ƙasan da bata da doka da order. So ina ga shugabanmu, in Allah yadda, zai je ga wasu abubuwa na ci gaba wadda ya kamata a wurinmu ne ya kamata a ga wannan abu a kwaikwaye shi. To amma za ka ga wato za ka ga wa'annan ƙasashe za su fi mu ci gaba saboda bin dokoki da oda.
To Muhammad, ana maganin cewa kullum yayin da shugaba ya fita, musamman ma shugaban ƙasar Muhammadu Buhari, akan samu cece kuce ga 'yan ƙasa. Kila cewa ba ya fitar ba ta haifarwa ƙasa wani ɗa mai ido, ko kuma ba sa ganin wani amfanin fitan. A yayin da shugaba ya fita irin waɗannan, wani irin alfanu ne ƙasa take samu da kuma 'yan ƙasa wanda ba lallai ba ne su sani in ba tare da musu bayani ba?
Eh to, kaman ƙasanmu na Najeriya yanzu gaskiya ba za a ga alfanu a fitan shugaba ba, saboda ana ganin a tarihin Najeriya ya fi kowane shugaba fita. Sannan kuma a tarihin Najeriya sai aka ga wato abubuwa wanda ya kamata a ce shi dottijon nan ya mai da hankali a kai, sai aka ga wato duk fitan da yake yi ba a samu sauƙi a bisa ga waɗannan abubuwa ba. Sai ma har wasu suke gani kawai gara yana ƙasan ya fama da fitinan da take cikin ƙasan. An gane ko? Ya fama da fitinan da take cikin wannan ƙasan da ya ringa fita ɗin. Saboda in ya fitan sai ka ga wato ƙasan kuma ta daɓa cakuɓewa gaba ɗaya kamin ya dawo.
Zamantakewa da ake kallo kamar haɗa ƙara yaukaka danƙon zumunci tsakanin
Eh, abun da ya sa na ji daɗi a wannan fita, domin bayanan da ya yi, ya ce yana neman haɗin kai ƙasashe wato kamar abun nan na Sahel da wato matattara gaba ɗaya na ƙasashen Afirka su haɗa kai, saboda yawan makamai da yake shigowa yana daga cikin abun da ke haddasa ta'addanci ta ko'ina. An gane ko? To in za su haɗa kai akan wannan ɗin ma kawai ya ishe mu.
Domin haɗin kai, in aka haɗa ƙasashe duk suka haɗa kai aka samu wannan makaman ba a ganin su, ba a cinikin illegal abun nan na makamai, to ta'addanci zai ragu, wanda kuma duk ƙasan da take samun ta'addanci ba za ta samu natsuwa ba.
To kaga da kai wannan magana sai daidai a daren jiya rahotannin muke samu a duk wannan yaƙi da ake da ta'addanci, inda jihar Katsina na ɗaya daga cikin jihohin da ke fuskantar wannan barazana ta 'yan ta'adda, wato arewa maso yammacin ƙasar nan, baya ga arewa maso gabashi, wato irin ƙasashe kamar irin jihar Borno da sauran masu maƙwabtaka da su.
Insha Allah.
A labarin da ke isuwa shine a jiya, daren jiya, kafin dab da fara wannan shiri, abin nan kafin mu abin nan mu tashi daga aiki, na nuna cewa fa ana ba ta kashi ne tsakanin jami'an tsaro da kuma 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Faskari. A Muhammad, wannan abu ne wanda yake kusan ce ya ɗan sha bamban da labaran da ake samu Na yaƙi da ake da 'yan ta'addan nan, tunda wannan gashi an samu ba ta kashi da abu nan.
A kullum.
Ya kake gana ganin wani ci gaba ne wanda aka fara samu a ɓangaren yaƙi da waɗannan 'yan ta'addan?
Tsakanin
Sannan kuma meye muhimmancin a yanda ake irin wannan haɗuwa tsakanin 'yan ta'adda da kuma su jami'an tsaro?
Na'am. A wannan haɗuwa da suka yi a yanzu, gaskiya akwai ci gaba, ko da sojoji ba su yi nasara a kansu ba.
Wallahi insha Allah su yi nasara.
Eh, a misalai dai, yanzu misali idan suka haɗu, idan sojoji Allah ya ba su sa'a suka yi nasara akan 'yan ta'adda, to wa'anda suke zama a wayannan yankuna gaba ɗaya fargaba zai ringa raguwa a zukatansu, especially manoma da masu zuwa, wato 'yan kasuwa. Sannan na biyu, in kuma sojojinmu ne aka yi nasara a kansu, still tunda da su aka yi wannan gwabzawan, za su gane ta ina suka yi lacking, shin wani irin makamai ne wayannan 'yan ta'adda suka yi amfani da shi har suka samu galaba a kansu. So gobe idan za su fuskance su, dole za su sake ɗamara, za su san irin makaman da ya kamata su je, za su san irin yawan da ya kamata kuma su karu su je su fuskanci wayannan 'yan ta'addan. Still inda sojojin ne ma suka sake kuma nasara akan 'yan ta'addan, za su gane tactics da suka yi amfani da shi, bindigogin da suka yi amfani da shi, yaya yawan wayannan 'yan ta'adda suke, wani irin makamai ne 'yan ta'addan nan suka riƙe. To gobe za su ɗauki shiri fiye da wannan su sake fuskantar su. To ina ga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, kuma kowanne da yake wancan yankin zai ji daɗin wannan, da a ce sai a ji labari kawai an je an kashe soja kaza, saura sun gudu, ko an kama saura an tafi da su. Kaga wannan labari ba daɗin ji. Amma in an ce yau sojoji suna gwabzawa da 'yan ta'adda, labari ne mai daɗi, sabida su 'yan ta'addan sun ga lallai fa ga sojoji na nan kuma ana gwabza, kuma insha Allah za a samu nasara a kansu. To in aka fara samun nasara, dole kashin gwiwan su zai faɗi ƙasa, kuma kowa zai ji daɗin wannan.
Muhammad, akan samu bayanai ko da yaushe daga ita rundunar tsaro na imma dai ta kama ko ta yi ba ta kashin ta kori ta kaɗa su, ko kuma a wani lokacin ma za ga ana gayyatar 'yan jarida wajen bayyana musu waɗanda aka kama da wani irin ta'addanci ko kuma irin waɗannan laifuka. Amma duk da haka za ka samu cewa al'umma matasa, ko in ce ana samun matasa na ƙara afka kansu cikin irin waɗannan ta'addancin. Shin ina kake ganin ake samun wannan barkan? Rashin mataki da ake ɗauka, ko kuma a'a, a har yanzu akwai yiwuwan cewa ta'addancin ba a maida ba a gane ɗaukar wani mataki ba ne wanda mai firgitarwa ga waɗanda suke sha'awar shiga, shi yasa har yanzu ake samun matasa suke faɗa cikin wannan harkar ta'addanci?
Eh, a gaskiya na farko dai rashin ɗaukan mataki ne, domin ni a nawa tunanin in dai yau ɗan ta'adda ya fito kashe mutane yake yi, an gane ko? So ina ga in an kama shi, batun cewa wai an tsare shi ma don wai bincike a wani constitution ne ya nuna kaza, ina ga duk wannan bata taso ba. Su idan suka kama ba tausayi. Yanzu za ka samu fa sun kama mutum, sun nemi kuɗi, a ɗauki kuɗin a kai musu, kuma su sake kashe mutum. Kwanan nan suka kashe wani DSS, an kai miliyan 5 sun karɓa kuma suka kashe shi. Me yasa? Bayan lokacin da suka yi requesting kuɗi, kamin a kai kuɗin sai suka ji a labarai kuma wannan mutum ma'aikaci ne. To kai ma'aikaci ka ji an kama ɗan uwanka, an kai kuɗi sun karɓa kuma sun sake kashe shi, ya za a yi kai kuma ka kama irin wayannan mutanen ka ce wai ka ajiye? Wa ka ajiyewa?
Ila suna tatsar bayanai ne domin samun inda su tankare su.
So su yan ta'adda in suka kama, bayanai suka yi tatsa a wurin ma'aikata kamin su kashe su ne? Ai wayannan no need of bayanai, kawai da an kama su a yi hukunci a kansu, to shi zai sa sauran su ji tsoro. Hausawa suka ce ana tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, ko? To ko a gidanka misali yaro ya yi laifi, sannan ga sauran yara na kallo, ka ɗauki yaron nan ka mishi duka, ka ɗauki dai wani hukunci ko ba duka ba ka masa, wayannan suka gani an jima ba za su yi ba. Amma yaro ya yi laifi sai ka ɗauke shi ka rungume shi ka je waje ku dawo a ga sweet a bakin shi ko biskit, me zai hana sauran su yi?
Za a kwaɗaita musu yi kenan su.
Ka gani ko? So sabida haka ni a nan bana goyon baya a kama ɗan ta'adda wai kuma a je an ajiye shi wai za a yi wani bincike. Wani bincike za a yi? Mutanen nan an ji cewa jeji suke, an ji cewa bindigogi ne hannunsu, an ji cewa shigowa suke a kowane lokaci. Kwanan nan sun tare wata mota ta tashi daga ƙauye za ta je Batsari, a hanya suka tare ta, sai suka ce mata kawai su sauka, suka tafi da mazan. Yanzu mazan a maganan da muke yi da kai, wallahi 10 na hannunsu, sauran gudowa suka yi da dare. Ka gane ko? So irin wayannan mutane ya za a kama kuma a ce aje a aje? Shi yasa ba zai kare ba.
Wato kana ganin cewa
Ni kam a gani na kawai da an kama ana kashewa, to shi zai sa sauran su ji tsoro. Amma duk wanda ya san in an kama shi, in ya kama zai kashe, ko ba haka ba? Sannan su in an kama sai a ce za a je a ajiye, ana ciyar da su, ana menene, har ma in ya sa da wasu manya hannun su na ciki, za su yi ruwa su yi tsaki kuma a sake fidda mutanen nan, a ce a yafe musu, sun tuba, sun ajiye bindigu. An taɓa wannan haka ɗin ta ƙasashen Katsina da su abun nan da su Zamfara da sauransu. Wayannan da suka ajiye bindigun daga baya kuma su sake komawa.
A jihar Borno ma akwai wani bayani makamancin wannan da ke nuna cewa hatta 'yan gudun hijira suna ana kamar wannan abun na ƙara tunzurar da su. Ya kake ganin su kuma aka ɗauki fannin wanda shi ma kullum za a ga cewa a jihar Borno waɗannan masu gudun hijira na kokawa, shi me ya alakanta wannan da kuma yaƙi da ta'addanci? Wasu na ganin cewa ƙila rashin mai da su ga asalin jihohinsu ne ko matsugunansu na asali, wasu kuma na ganin cewa a rashin kulawa ce ta musamman da ake ba su yasa suke ƙara tunzura suke faɗa su ma harkokin ta'addanci. A ina matsalar take?
Eh, wannan both side, duk abubuwan da ka tattauna akwai matsaloli a kai. Kaga na farko, yau mutum an kai hari a garinsa, an kore su a garin nan, gwamnati ta zo ta ba su matsugunni. To da ta ba su matsugunnin nan, daga gwamnatin tarayya da sauran ƙasashe, ƙungiyoyi su wato Red Cross da su Amnesty da Human Rights da sauransu, banda gwamnati kanta, su kansu suna taimakawa irin waɗannan mutanen. To amma in ka je wurin sai to sai ya kama ka. Tangod ma da shike mutanen Maiduguri, zaka ga wasu na ɗinka hula, hatta mata suna ɗinka hula. In ka shiga wuraren nan za ga wasu da hulan su ka riƙe kansu, ba wai sun dogara da gwamnati ba ne. Amma inda za su bi don gwamnati ne, wallahi ba za su rayu a wurin ba. Don in ka ga abun da ake ba su su ci, a gaskiya abun tausayi ne. To shi yasa ka ga wasu abu kawai in ya ishe su sai su ce gara ma su je su bi Boko Haram din. Abun tausayi ne. Yanda ake Ai sai ka je ka gani, ai musu kam a rediyo ne zaka ji.
kashin da ake musu.
Zaka ji a rediyo an musu kaza, zaka ji, amma da zaka je wurin za su ce maka ba su gani ba. Ai mun san abun da yake faruwa a ƙasar nan. Yanzu da kai kana nan ƙasan aka kawo abubuwa na COVID-19 ɗin. A Mabushi, ni ina nan Mabushi, aka ɗauko mota aka kawo da buhu bai fi mudu ɗaya a ciki ba, da ƙullin wake da magi ƙwaya nawa da siga ₦50 ne ko 100, duk kayan da bai fi 1,500 ba. Tun da aka raba wannan abun so ɗaya a kashi a mutanen Mabushi kashi 10 bai fi mutum ɗaya ya samu ba, bai fi mutum 10 suka samu ba a kashi 100, kashi 90 ba za su samu wannan abun ba, don warwaso ma ake.
To dama ai na ga wani kowa ba ne, masu rauni ne sosai ake bai ma.
Su waye ne bai da rauni a cikin wannan COVID-19 ne? Ba wanda bai da rauni, ba wanda zaka bashi wallahi bai karɓa ba. Ka gane ko? So haka abubuwan ƙasa yake. Yanzu inda zaka je ka bincika abun da aka ce aka kawo Mabushi, sai ka ji kila tirela 50 ne, amma gashi na abun da aka kawo bai fi fiko biyu ba ne. Don a ɗaurin nan an ɗura shi a bayan mota duka, in dai za a mai da shi buhu ba zai fi buhu 50 ko buhu 100 ba. To amma da za ka je a nuna ma a takarda abun da aka kai Mabushi, sai ka kama kai ka yi ihu. To irin abubuwan da ke faruwa ne a rediyo za ka ji, baka ji labari yanzu an ce wai za a ringa kai musu tallafi ta sama ba?
Eh, wannan ministan.
Tun da kake a rayuwanka ka taba ji ta'addanci wai an kai abinci ta sama za a sake wa mutane saboda ta'addanci, wai yan ta'adda sun hana soja zuwa wuri, ko sun hana yan sanda zuwa wuri, ko sun hana wasu Civilian JTF zuwa wuri, wai jirgi ne zai kai abinci a sake musu ta sama?
Eh, wannan ila kawai ko kafin al'amura su daidaita ne a ƙoƙarin yaƙe.
A yaushe kenan? A yaushe? Dole ne gwamnatin ƙasar nan sai ta yi taka tsantsan da abubuwa guda uku. Na farko, a duk duniya, tarihin duniya gaba ɗaya, ba mutumin da ya isa ya ce shi abun da ya tuna kawai zai yi a rayuwan shi ya yi succeeding, babu shi.
Kuma ya?
Komai ilimin mutum, komai dukiyan shi, komai ɗaukakan shi a rayuwa. Wannan ne ina ba wa gwamnati ne shawara. Idan aka ba ta shawara, misali yanzu ba manyan ƙasan nan dattabai, hatta National Assembly suna ba wa gwamnatin ƙasa shawara cewa manya-manyan hafsar sojojin nan a canja su, a kawo wasu. In aka kawo wasu aka ga abun bai canja ba, sai a gane a sai matsalan ba can take ba, ko ba haka ba? To amma duk wannan maganan an yi, gwamnati ta ƙi.
A ƙila yaƙini take da shi na cewa sun cancanta.
Ba maganan yaƙini.
Farkon halitta, shugaban halittu sallallahu alaihi wasallam, shi kanshi Allah madaukakin sarki ya ce masa idan zai gabatar da wani lamari ya yi shawara da sahabbansa, wanda ma wahayi ke sauko masa.
Sallallahu alaihi
Ka samu ɗaya? Na biyu, ka san rumbu ko? Rumbu da ake tara hatsi a ciki. Yaro mai shekara 10 ne ya kawo shawara a yi rumbu a duniya gaba ɗaya. 10 years old boy. A ƙasar Masar za su yi noma su ajiye, before shekara rana, ƙwari, menene, duk sai abincin ya lalace. Damuna kamin ya iso ba su da abun da za su ci. Sai suka taru suka je suka samu sarki. Duk sarakunan kewayen Masar suka zo wurin babban sarki na ƙasar Masar. Suka shiga suka zauna. Da ya fito akwai ɗansa shekara 10 a gefensa a zaune. Sai sarki ya ce, "Me ya kawo ku?" Shugabansu ya tashi ya ce, "Gashi gashi ranka ya daɗe, in muka yi noma baya kai mu shekara, rana zai bata, dabbobi su bata, ƙwari su bata, mun rasa ya za mu yi." Kamin sarki ya magana sai ɗansa ya ce, "Ku yi rumbu mana." Sai suka ce, "Kai, muna magana da babanka, kai ƙaramin yaro kuma ya za ka sa mana baki?" Sai ya ce, "A ku bi abun da ya faɗa, gaya musu menene rumbu, su je su yi wani abu wanda za su sa abinci a ciki, baya taɓa ƙasa kuma sama a rufe, bayan da wani abu zai shiga ya ɓata. Ina ga kamin shekara ba abun da zai samu abu." Sai baban ya ce, "Ku je ku yi abun da ya faɗa."
Wato
Gashi har yau shawara kenan.
Wato akwai abin ba sa ɗauka.
Abun da nake nufi a nan Eh, abun da nake nufi a nan, dan adam da kake ganin nan, ko ya yake, akwai abun da ya lake.
Yana akwai abin da yake.
In ma baka so ka karɓi shawaran kowa, idan wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo, ka yi weighing.
A sassa a ma'auni.
Eh, in ka sa ma'auni zaka samu daidai, akwai wanda zai daidai. An samu professor a Afirka wanda ya fi kowa ilmi a wancan zamani. An yi ittifaki ba wanda ya fi shi ilmi. Wallahi ya je ya shiga kwale-kwale, boat irin wanda ake tukawa da sanda, ya tsalla zai tsallaka River Nile ya je Falastin. Yana zaune cikin kwale-kwale haka da shi da direban kwale-kwale, sai ya kama hira da direban kwale-kwale. Ya ce, "Direba, ka taba karatu a rayuwanka?" Sai direba ya ce, "Wallahi professor, ban taba karatu ba." Ya ce, "To amma ka iya rubutu?" Ya ce, "Professor, wanda bai karatu ba ya zai iya ya yi rubutu kuma?" Sai ya ce, "To ai rayuwanka gaba ɗaya yana cikin hatsari." Ya ce, "Ai mutumin da bai yi karatu ba rabin rayuwansa yana cikin hatsari, in bai iya rubutu ba rayuwansa gaba ɗaya yana cikin hatsari." Sai direban jirgi ya shiru. Suka kama tafiya, suka je tsakiyar teku, sai aka fara iska. Da iska ya zo ya bugi kwale-kwale haka, kwale-kwale ya yi layi haka, sai direban kwale-kwale ya ce, "Professor, ka iya ruwa?" Ya ce, "Wallahi bai iya ba." Ya ce, "To rabin rayuwanka yana cikin hatsari." Kana ji ko? Can an ji ba iska ya sake buguwa ba, ya ce, "Professor, ya amsa." Sai ka iya tuka kwale-kwale? Ya ce bai iya ba. Ya ce, "To rayuwanka gaba ɗaya yana cikin hatsari." Sai professor ya fara kuka.
To ga kowa yana da muhimmanci shi kenan a rayuwa.
To kowa, saboda haka ni ina shawartar shugabanci akan wannan issue na tsaro, tun daga wayannan mutane an gwada ba su yi ba, at least ya kamata a gwada canja su kuma a gani.
To masu kallon mu, Muhammad Yuguda Yola kenan wanda muka kasance da shi a wannan ɓangare, kuma lokaci ne ya kawo jiki da zan sallame shi in shiga wani ɓangaren na kashi na biyu na shirin Idon Mikiya. Muhammad, muna godiya da fatan za mu kasance da kai wata safiya in muka buƙace ka.
Allah ya saka da alheri.
To masu kallon mu, kuma daidai wannan gaba zan haɗa ku da kashi na biyu na shirin Idon Mikiya, wanda anan ma za mu haɗu da wasu sharhi da kuma ƙarin bayani akan abubuwan da suka addabi ƙasa. Masu kallo, mu kasance da shirin Idon Mikiya kashi na biyu.